Sa mai zawo.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum sa mai zawo.
Yauwa, na'am, ina gajiya.
Ba gajiya.
Lafiya kalau, ina Mamman Raba Gardama?
Gani nan tashi, gani zan bashi.
To ya tashi, ya tashi.
To. Nurka gashi zai magana.
Hello? Hello, Mamman.
Hello.
Mamman, ya jikin naka?
A jiki alhamdulillah.
To Mamman, Allah ya ƙara afuwa. Mamman, me yake damun ka ne?
Wallahi kai dai Allah zai sauƙi.
Na'am.
Wallahi.
To Mamman, misali ka kai kamar kwana nawa baka da lafiya?
To masu sauraro dai kuna ji magana ma dai tana dan gagara a wurin wato ainihin shi Mamman Raba Gardama, sai dai da fatan kawai Allah ya bashi lafiya, kuma dai muna ƙoƙarin dai mu ji a jikin nasa a wannan lokaci.
Alhamdulillah, ya ɗan so taɓa ni.
Na'am. Yanzu ka kai kwana nawa baka da lafiya?
Eh.
Ka kai kwana nawa ba lafiya?
Na jima ƙwarai.
Ka jima ƙwarai?
Eh.
To Mamman, me yake damun ka?
To abin ya sau taɓa da kamar lahiyar jikina.
Lafiyar jikinka.
Eh.
To yanzu Mamman, kun je asibiti ne?
Yanzu asibiti muke zuwa.
Eh, kuna zuwa asibiti.
Eh.
To akwai likitoci, misali mun san dai wanda kuka je asibiti sun duba ka, akwai bayanan da likitoci suka yi?
Eh, sun yi bayani ƙwarai da gaske.
Na'am.
Cewa na ɗan samu kamar taɓuwar ɗan rashin lahiya haka.
Na'am.
Kuma na sashen jiki.
Na'am.
To kun ji dai yanayin jikin ainihin shi Mamman Raba Gardama a inda muke tattauna da shi dai magana ga ta nan dai yana yin ta ƙasa ƙasa, sai dai mu ce Allah ya bashi lafiya kamar yadda kuke ci gaba da jin mu.
Yawa wayanda duka wanda a baya mun yi hira da kai wanda suka kikira lambobin wayanka kuma ba su same ka ba, kuma yanzu gashi inda Allah ya kawo baka jin daɗi kuma gashi baka da lafiya. A Mamman, kuma kana kwance tunda gashi a kwance kana kwance, Allah bai sa ga yanzu kana ma iya tasowa ba ga rashin lafiyar nan da kake fama da ita. To me fatanka da masoyanka?
To ba ta na ga mai rana, Allah ya ba ni lahiya ba.
Na'am.
Kuma addu'a.
Na'am.
Kowa ya yi min addu'a, ina neman taimako Allah
ya baka lafiya. Na'am.
Eh.
Na'am. Gaskiya ne.
Eh.
To Mamman, insha Allah tunda yanzu Mamman gashi muna ganin da yanayin jikin naka, in Allah ya so ya yarda da kuma magani dai da kake ta ƙoƙarin zuwa asibiti da sauransu, in Allah ya so ya yarda a wannan ɗan tattaunawa da muka yi ta minti 2 da kai, gashi kana kwance baka da lafiya, in Allah ya so ya yarda kuma masoyanka za su ji wannan saƙo naka da muka tabbatar cewa gashi kana kwance baka da lafiya, in Allah ya so ya yarda kuma Allah ya baka lafiya, Allah ya ƙara sauƙi.
Amin, amin.
Allah ya baka lafiya, Allah ya ƙara sauƙi.
Amin, amin.
Insha Allah rabbi yawa da duk masoya insha Allah rabbi wanda suke zuwa, tunda da yawa wasu sun zata ma cewa ko kawai dai fitowa ne baka yi, ashe yanayin jikin ne ya ɗan yi nauyi.
Wallahi yanayin jikin ne ɗan nauyi.
To ba matsala Mamman Raba Gardama, Allah ya baka lafiya.
Amin.
Allah ya baka lafiya, Allah ya baka lafiya.
Amin.
Insha Allah, insha Allah. To amin, amin, mun gode, Allah baka lafiya.
Madalla.
Yawa, yawa.
Dama kamar da ka je ma bayani, ciwon kafa abin ya fara da shi.
Na'am.
To daga Maraba ciwon kafa da ya dan fara nauyi sai bar Maraba ya koma Kano, da yake iyalin shi na Kano.
Na'am.
Da ya zo can kuma sai rashin lafiya ta karu, a nan ne ya bar can ya dawo nan gida.
Na'am.
To kuma rashin lahiyar kamar ma ta so ma taɓa sashen jikin shi na dama.
Subhanallah, wato shashin ɓangaren jikinsa na dama.
Yawwa, shine.
Eh. Na'am.
To shi na dai ana ta up and down asibiti don ya ma jima kwance.
Ya jima kwance kuma gashi ana ta zurutu a neman magani, ga kuma yanayin rayuwar abin da ta zama.
Da na asibitin da na gida kuma ga yanayin rayuwa.
Yanzu misali a su asibitin akwai kuɗaɗe haka wanda suka nema na A asibitin?
To duk an ka zo suna rubuta magani, kaga da yake ba irin da yalwa akwai wadda ba irin yalwa ce ta don da inga dama kamata a ce ya zauna asibiti a amma to Kaga saboda halin da rayuwa take ciki ba wani isasshen abu an ga hannu ba kaga shi yasa ba za a bai admitin din ba, sai a zo dai a rubuta magani a dawo a saye, kuma in an ga abin ya dan taso sai a koma.
cuta ba ce Ya zauna a asibiti. Na hannu. Gaskiya ne. Gaskiya ne, kuma ga yanayin rayuwa da tsadan maganin da wannan da sauransu.
Na yau da kullum ƙwarai da gaske, ƙwarai ƙwarai da gaske.
Kuma tunda magani ne gashi wanda aka ce kullum za a dinga shan sa, ka gani, to dole ana buƙatar tallafi a wannan magana.
Yawwa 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 yawwa. Ga harkar magani, ga harkar yanayin rayuwa kuma.
A ainihin yanayin rayuwa. To in Allah ya so yadda a nan, wato ina magana da ɗan uwan shi ne ko?
Lalle hakika ni malamin shi ne tun yana harkar dambe.
Malamin sa. Allah sarki na Allah sarki.
To kuma har yanzu ba mu rabu ba.
Na'am, alhamdulillah.
Muna tare. Duk waɗanda suka biyo bayan shi, su Horo, su Shamsu, su Autan Bagayi.
Na'am. Na'am.
In kai hira da su za su haɗa ma sun san Malam Tijjani.
Allah sarki, Allah sarki, Allah sarki. To Malam Tijjani, in Allah ya soya da kamar yadda muka tattauna da shi ainihin mara lafiya Mamman, kai ma kuma gashi muka ƙara tattaunawa da kai, kaga da jin yanayin jikin nasa da muka yi da sauransu. In Allah ya soya da kamar yadda muka wannan tattaunawa, in Allah da za mu gaya wa masoya kuma za su ji wannan tattaunawa da muka yi da kai malam a yanayin ainihin shi cutar Mamman Raba Gardama a wannan lokaci. Kuma in Allah ya yarda wanda yake da niyya a zai taimaka wa wato ainihin shi Mamman Raba Gardama kamar yadda muka tattauna da shi, ga lambar waya nan malam za mu faɗe ta. A wannan lambar waya za a iya kira a taimakawa shi Mamman Raba Gardama da siyan magani da yake fama da shi wanda zai siya. Wato malam Tijjani, muna so ka karanto mana ita wannan lamba taka.
Zero ta 0 s 0 32
080 32
52 62 46.
52 62 46. To masu saurare dai, kamar yadda kuke jin wannan lamba, wato ita ce wacce za a sami ainihin Mamman Raba Gardama, wanda a yanzu haka Mamman dai yana kwance ba lafiya, kuma yana fatan wa masoya da abokanan arziki ga baki ɗaya, wanda Allah yake taimaka, wanda Allah zai taimaka to ya taimaka, saboda yanayin rayuwa dai ga halin da ake ciki. Kuma shi Mamman Raba Gardama Allah ya bashi lafiya, Allah ya Ubangiji ya bashi sauƙi. Ku kuma malam da kuke ta ƙoƙari, to Allah saka muku da alkhairi in Allah ya soya da. To Malam Tijjani, mun gode, in Allah ya soya da kuma idan aka yi kwana ɗaya biyu za mu kuma bugowa mu tuttuɓi jikin nasa. Idan muka tattaɓi jikin nashi in Allah da kuma za mu ji yanda abin yake. To Allah ya bashi lafiya insha Allah.
Zan ɗauki bidiyo mai magana ya bayani sai in tura ma bidiyon shi
To shi kenan ma malam, haka yayi, ka ɗauke shi yanzu. Malam yana kwance haka, idan ka ɗauke shi haka da inda yake a kwance, in ka ɗauka ɗin in ya so akwai.
To, a masu saurare dai kun ji wannan batu namu da muka yi, muka tattauna da ainihin shi mai jiyar wato Mamman Raba Gardama a wannan guri. Kuma insha Allahu rabbi a mun yi za mu ɗauki bidiyon sai shi ma za mu sawo muku nan gaba ku gani. Wanda ke da niyyar ya taimaka ya taimaka. Alba Mamman Raba Gardama lafiya, mun gode.